Al'amin Dagash kashi na 26. Dagash zaune a ofis ɗinsa yana ta kiran wayar Maryam bata picking. Zayat ne ya ƙura mishi ido yana dariya time to time. Dagash ya ce, "Kai kuma lafiya da kallo haka?" Zayat ya ce, "Ai kallo dole a kalle ka saboda you have totally changed. Yau kai ne da mace kana kira tana rejecting kana sake kiranta. Gaskiya Maryam ta yi a rayuwa, jarumar mace ce sosai." Dagash ya maka mishi harara ya ce, "Za ta yi bayani ai, sai ta faɗa min dalilin da yasa take rejecting ɗin call ɗina da bakinta." Zayat ya fashe da dariya ya ce, "Daga baya kenan." Faisal ya shigo ya kalli Zayat ya ce, "Kai kuma wannan dariya haka? Sai ka ce Rahama ce ta yi kira." Zayat ya ce, "Mutumin ka ne kawai yake raina mana hankali. Ya faɗa soyayya kuma yana iko yarinya kuma ta ki ɗaukar raini." "Wa ya faɗa maka ana yi wa soyayya haka?" Faisal ya kalli Dagash ya ce, "Wa ya faɗa maka zaka mata yadda kake so? Kamar yadda ka saba yi wa 'yan matanka da suke binka." Dagash ya ce, "Duk da ina son ta ba zan ɗauki raini ba, ba zan canja daga Al'amin da kuka sanni ba akan mace." Faisal ya ce, "Na nawa kuma? Ai ta faru ta ƙare. Wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Tunda duk abin naka dai ka je ka dawo ka liƙe wa ƙaramar yarinya da kake cika baki a kansu, ina girman kai ɗin?" Dagash ya murmushi tare da cewa, "Zan baku mamaki." Zayat ya ce, "Na nawa kuma? Kai dai ayi sha'ani ka ji malam." Faisal ya ce, "Ni ma fa an tambayo min kuma an bani Shafa'atu nan da 2 weeks ɗin Daddy na ya roƙa a haɗa ni da na Dagash." Zayat ya ce, "A haba dai, ni za ku bari a baya? Ai ko ni ma yau zan kai magana ta wurin Daddy, za ku sha mamaki." Suka yi dariya. Dagash ya kalli Faisal ya ce, "Kai kuma saboda raini shine za ka haɗa kanku da ni ko?" Faisal ya ce, "Afuwan babban yaya, amma fa da ana son girman kaman ka Zayat ma ya kamata ya fara jan girman shi a gurinka." Dagash ya murmushi mai tsada ya ce, "Kuma fa haka ne babban wa ko? To babban yaya, a je a kai maganar gaban manya saboda a samu a shiga daga ciki. Dan zaman gwaurantaka abin tausayi ne, dan ma duk 'yan iska aka tara." Suka yi dariya tare da Zayat ya ce, "Daina tuna mana wannan abin da ya wuce na ƙazamin rayuwar da muka yi a baya. Allah ya yafe mana." Suka ce amin gaba ɗayansu. Dagash ya murmushi yana juyi kan kujerar shi idonsa a lumshe. Maryam kawai yake gani, shi kanshi yana mamaki yadda aka yi zuciyarsa ta kamu da son yarinyar nan har haka. Kuma yana da tabbacin sai da abin da ya faru tsakaninsu ya ƙaru masa son ta da sosai da sosai da kuma tausayinta. Momin Aimana da Hajiya Zabau zaune gaban bokansu, dariya yayi aikin su, amma sai an yi aikin aljanun birnin Sin. Za a tura wa Alhaji aljanar da za ta shiga jikin sa ya ji baya son duk wani wanda ya shafi amaryarsa, bare kuma har ya sake tunanin aurawa Dagash Maryam. Murna sosai suka yi, suka zuba wa maƙudan kuɗaɗe suka yi gaba. Hajiya Zabau ta ce za ta dawo a mata aiki kan momin Al'amin a tsane ta a gidan. Tana baƙin cikin son da mijinsu yake mata. Anti Maryam tana zaune ita da Lil Amin a falo yana cinyarta. Maryam kuma na kicin tana ɗaura abincin. Daddy ya kira wayar anti ta same shi a ɗaki. Murmushi ta yi tare da wucewa part ɗin Daddy. Anti tana shiga Daddy da ke zaune ya taso ya yi hugging ɗinsu gaba ɗaya da babyn. Murmushi anti ta yi ya karɓi Lil Dagash, ita kuma ya riƙo hannunta suka ƙaraso ciki ya ce, "Wai ya na ga kamar har yanzu kin kasa sake jikinki muyi magana akan auren yaran nan ne Maryam? Kin san na riga na furta ba zan canza ra'ayina ba, ko ba don abin da Aisha ta yi ba. Na daɗe da tunanin hakan." Anti ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta. Kwantar da Lil Dagash yayi ya rungume ta suka kwanta, ya sa hannu ya zame ɗan kwalin da ke kanta yana murmushi ya shafa kwantacciyar gashin nata tare da cewa, "Daman maganar bikin nan ne, an gama da maganar kayan ɗaki. Kamfaninmu da ke Singapore an ba su oda na komai. Yanzu muyi maganar abin da kike buƙata ke da yarinya ta Maryam na game da hidiman biki. Dan ina so ne na mata biki na 'yan gata." Tun fitowar Anti Hajiya Zabau ke laɓe ta bayanta tana musu laɓe. Ta so ta ji saɓanin abin da kunnuwanta suke ji yanzu, ai kuwa ta kaɗu da jin irin hidiman da Daddy ya wa Anti da Maryam. Sosai kishi ya kama ta, ta fara masifa ta ce, "Lallai ma mutumin nan, ni ma ai auren yarinyar zan yi, me yasa bai mana irin wannan barin kuɗin ba? Sun shiga uku in dai da maganin nan bai ci Alhaji ba da sake wallahi." Maryam tana kicin tana haɗa milkshake ɗinta da kullum ta gama abinci sai ta haɗa abinta saboda shi take iya sha.
Haka kawai jikinta ya bata da mutum a kicin ɗin. Nan ta saka ma kanta ƙamshin turaren da ya daki hancinta ya sa ta yi saurin juyowa. Ta razana da ganin fuskar nashi, don yau kam a Prince Dagash ya zo mata sak. Cikin in'ina ta ce, "Sannu da shigowa, yaya." Ya maka mata wani kallo, kallon soyayya mai wuyar fassarawa, ya ce, "Meye dalilin da yasa nake kiran ki kike rejecting call ɗina?" Maryam ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Ba komai yaya, kaina ne yake ciwo." Ya ce, "Oh really? Ok, bari in ga bakin mai ƙarya." Ya matso ta, ta matsa har ta kai jikin cabinet ɗin. Ya rutsa ta tare da kamo kunnenta ya ce, "Ni zaki wa ƙarya ko?" Cikin kukan shagwaɓar da yake rikita da gashi ta ce, "Yaya, da zafi fa." Ya ce, "Ai zafin nake so ki ji." Ya ƙura wa bakinta ido. Da ƙyar ta samu ya sake ta, ce, "Ki kawo min abinci, ina falon anti." Cikin mamaki Maryam ta bi shi da kallo yadda yake tafiya yake haɗa hanya. Anya kuwa? To ko mummy bata nan ne? Ya ce na bashi abinci? Ka ji mun fa, sai ka ce da shi na dafa abinci na. Ya zauna kan kujerar falon su Maryam. Rana ta farko kenan da ya taɓa zama a falon. Yanayin tsaftar gurin ya burge shi sosai. Ya san momin shi tana da tsafta sosai, sai dai ita 'yan aiki take sawa su gyara mata ko ina. Ba ta son datti ko kaɗan, shi yasa ma yayi gadon ta wajen tsafta. To ya ga waɗanda kansu ma suke komai kaman ba su san daɗin jikinsu ba. Shi dai gaskiya idan ya auri Maryam, girki kawai za ta mishi, aiki kuwa zai sa a ɗebo mata 'yan aiki ta huta. Kawai baya son ta wahalar mishi da kanta, dan yana ganin kayan hutawa a jikinta sosai. Tana ƙaramar yarinya amma ta tara kayan manya. Murmushi tare da lumshe ido, shi kaɗai ya san abin da ya tuna. Maryam ce ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Cikin nutsuwa ta ajiye masa abinci a tire. Ya ɗago ido ya kalle ta, ya ga ta turo wani ƙaton hijabi ta saka. Dafe kai yayi ya ce, "Oh my God." Cikin kasala ya ce, "Baby, ba na ce miki bana son ki dinga saka min hijabi ba ne? Baki san nan da kwana 7 kina gidana ba ne? Haka zaki je kina ɓoye min kanki?" Maryam ta kasa kallon sa tana tura baki ta To bana so, koma ki cire ki zo. Serving ɗin abincin, I'm hungry. Maryam za ta yi magana ya ɗaga mata hannu alamun shiru. Ta turo baki ta cire hijabinta a hankali. Aiko ya tsare ta da kallo tsaf, ya tsargu sosai. Rigar jikin nata ya kama ta sosai, wuyar a buɗe yake sosai. Har ta sa abinci bai sani ba. Tace, "Yaya, ka ci abincin." Ya kalle ta ya ce, "Ke fa?" Tace, "Ni ba yanzu ba." Yace, "Ni kuma nace yanzu zaki ci." Tace, "Dan Allah kar ka sani dole yaya. Milkshake kawai zan sha," ta faɗa cikin shagwaɓa. Yace, "Kin zuba min?" Tace, "Zaka sha ne? Ka iya sha kuwa?" Yace, "Me zai hana idan dai ke ma kin sha?" Ta yi murmushi ta cika mishi cup. Zama yayi a ƙasa, bismillah yayi ya fara cikin haɗaɗɗiyar jollof rice wanda ya sha kayan lambu da nama sosai a cikinta, sai kuma coleslaw. Sosai yake jin daɗin abincin har yana lumshe ido. Tace, "Baka tambayi Lil ɗinka ba." Yace, "Ai na san inda yake." Maryam ta kalle shi da mamaki, za ta yi magana ya riga ta ce, "Yana gurin Daddy." Maryam ta murmushi ta ce, "Haba, ai shi yasa na ga ka sake da yawa mana, ashe ka san anti bata nan." Dagash ya murmushi mai tsada ya ce, "Wa ya faɗa miki ina jin kunyar anti?" Maryam ta yi murmushi ta ce, "Hmm." Ya ce, "Baki yadda ba ko? Zan baki mamaki." Ya kurɓi milkshake ɗin ya ji daɗi har kunnen shi sai da ya ji. Ya ce, "Wai da me da me ake haɗa wannan abu da har da kike son yi min rowarsa?" Maryam ta yi murmushi kawai ba tare da cewa komai ba. Ta ɗauko throw pillow ɗaya ta sa a bayan shi tana dariya. Dagash ya murmushi yana enjoying moment ɗinsa. Ta kalle shi ta ce, "Yaya, baka bani amsa ta ba fa." Ya kalle ta ya murmushi. Ta ce, "Na me fa?" Ta turo baki alamun ai ka sani. "Ina wasa da ke ne? Kina tunanin zan so ki ne bayan kin san irin matan da na ajiye a gida? To me kuma zan nema a wajen wata kuma? Kawai na amsa ne saboda Daddy yana buƙatar hakan," ya faɗa cikin ɗaure fuska kamar da gaske. Maryam kanta a ƙasa, zuciyarta na suya, ta san za a yi haka. Ta ce, "Ni ma na san haka, shi yasa daga ni har antina ba ma son wannan haɗin da Daddy zai yi cikin wanda daga ni har kai ba so muke yi ba. Dan Allah ya ka sa Daddy ya fasa, wallahi bana so." Da mamaki yake kallon ta, dan shi ya faɗa haka ne kawai ya gwada ta. "Kina nufin ni kaɗai nake hauka na kenan?" Ta kalle shi da ɗaurewar ta ce, "Hauka kuma yaya?" Ya ce, "Maryam, ni ina son ki, zan aure ki ba don wai Daddy ya buƙaci hakan ba. Ko da bai yi tunani ba ni nake ke nake da niyyar neman auren ki a wajen shi, kuma ina so na tabbatar miki da ina son ki ko da kuwa ke ba kya so na. Zan koyar da ke yadda zaki so ni." Da mamaki a fuskar ta ce, "Ban gane ba yaya." Ya ce, "Okay, kina buƙatar ki gane kenan." Ta ɗaga kanta alamun eh. Bata yi tsammani ba ta ji ya kamo ta abincin da ke bakinsa, ya haɗa bakin su waje ɗaya.
Duk yadda tayi ta ƙwace ta kasa, har sai da ya yarda ta karɓi abincin daga bakinsa ya ga ta ci kafin ya ƙyale ta. Kanta a ƙasa ta fara mutsutsuka idanu alamun za ta yi kuka, ya ce, "Wannan shine maganin ki, ki sake min musu a magana ta ki gani, saboda ni kaɗai na dace da ke a rayuwarki," ya faɗa tare da kurɓar milkshake. Maryam ta kalle shi ganin kamar a ruɗe yake, ya ce, "Baby, maganar lefen fa? Ina fatan zaki zaɓo abin da kika san zai burge ni sosai." Yayi maganar tare da kashe mata ido ɗaya, sai ya ga ta ɓata rai sosai ta tura baki. Da gashi ce, "Wai me kike nufi ne idan ina miki magana sai ki ɓata rai?" Tace, "Yaya, ni fa wallahi tsoro nake ji, gabana yana faɗuwa. Ba zan iya auren ka ba, ba zan iya zaman kishi da su Anti Aimana ba, saboda ni da su ba ɗaya ba ne. Kai da kanka ma ka san haka, kuma ma ba lalle ka iya zama da ni ba idan har ka san abin da ke damuna." Cikin sanyin murya take magana da gashi ya ƙura mata ido, ya san abin da take son faɗa, amma har yanzu ta ƙi sanar da shi komai, amma ta ƙi ta faɗa mishi abin da yake son ji. Yace, "Baby, tell me something." Za ta yi magana sai anti ta shigo falon. Maryam da gudu ta bar falon. Da gashi bi ta da kallo tare da kallon anti, ya ce, "Ina wuni?" Ta amsa da sakewa tare da tambayarsa, "Ya mutan gidan?" Abu fa ya gagari manyan mata da sun ƙi kansu ya ɗau zafi saka maganin boka ya ƙi kama Daddy bare kuma da gashi. Sun ƙi saka Momi Zayat a cikin saboda kar ta san abin da suke ciki, saboda Momin Aimana tana taya ‘yarta kishi sosai. Tana son su ƙwace gidan ne, ita kuma Hajiya Zabo tana son anti ta bar musu gidan ita da agolar ‘yarta, in ji su da faɗa. Ganin sun rasa tudun dafawa, sai kawai suka nufi gidan Alhaji Ɗan Asabe, suka yi zama na musamman da Momin Suhaila suka mayar mata da komai. Momin Suhaila ta yi murmushi ta ce, "Au, ku da kuna ta kona kuɗinku a wurin malamai ƙaryan banza ne. Ai wallahi da kuɗina ba zan bi malamai ba, duk ƙarya ce wallahi. Ai wannan aiki sai ƙirsa da haɗa tuggu da munafunci, shi kaɗai kawai zai mana aiki." Cikin zaƙuwa suke kallon ta. Hajiya Zabo ta ce, "Kamar yaya kenan Hajiyar? Kamar yaya kenan Hajiya? Ganar da mu don wannan damuwar dukkanmu ta shafa." Nan Momin Zayat ta yi murmushi ta shiga tsara musu yadda za su yi, kuma Hajiya Zabo ita za ta musu wannan aikin da suka ƙulla. Akan wai ta samu wani ƙato su biya shi ya je ɗakin anti, idan dai ya daidaici Daddy ya dawo gidan, burinsu a kama shi a kwarton anti. Wannan kaɗai zai sa Daddy ya sake ta. Hajiya Zabo da Momin Aimana suka yi shewa suka ce, "Lallai Hajiya kin san kan duniya." Ta ce, "A to mu ɗin wasa ne? Ta gidana ma tara ta nake yi, rana ɗaya Alhaji zai yi waje da ita wallahi da hannunsa, kamar yadda ya kawo ta, ita da agolarta." Daga ita har agolarta. Momin Aimana ta ce, "Mutane sun zo duk suna son hana mu jin daɗin rayuwa da sakewa a gidan mijinmu." Momin Zaya ta ce, "Ai barni da su, shi wannan yaron ma kallon shi nake wallahi. In dai ina raye ba zai taɓa auren yarinyar nan Rahama ba." Take kowa ma oho, kallon su nake da shi da mahaifinsa. Ina nan ina neman hanyar da zan ƙulla musu ƙullariyar su bar min gida kowa ya huta. Nan dai suka yi ta zuga ta, haka suka baro cikin farin ciki kamar sun samu biyan buƙatar da suke fatan samu. Alhaji Imam zaune a katafaren ofis ɗin sa, yayin da abokin shi Alhaji Sudais yake ta faman yi mishi nasiha akan ya haƙura kawai yayi auren shi, ya tabbatar idan yayi aure zai rage mishi raɗaɗin abin da ke damunsa. Alhaji Imam ya ɗago da kanshi ya kalli aminin nasa ya ce, "Sudais, ba za ka gane abin da zuciyata yake ciki ba ne. Tunda nake ban taɓa faɗawa wani wannan sirrin ba, ko da kuwa 'yan uwana ne. Sai kai yau zan faɗa maka, ko da zuciyata zan ɗan ji ɗan dama dama." Alhaji Sudais ya ce, "Ina sauraron ka." Alhaji Imam ya ce, "Idan ba za ka manta ba, na taɓa tafiya Najeriya wani aiki na tsawon shekaru 2 ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ban manta ba." Nan da nan Alhaji Imam ya kwashe labarin komai ya faɗa mishi. Alhaji Sudais ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhaji Imam ya ci gaba da cewa, "Yarinyar Maryam yarinya ce sosai, dan ba za ta wuce shekara 18 ba a duniya, kuma kamila ce sosai, dan ganin da na yi mata har shaiɗan ya siffanta min ita, har shaiɗan ya siffanta min ita cikin hijabinta na ganta. Na sa yarana suka ɗauko min ita, ita na aure ta da ƙarfi, na so a washe garin auren na sake ta ta tafi, sai dai ina jin ta daban da sauran matan da na saba mu'amala da su. Na kasa sakanta a lokacin, sai da na tabbatar sai na barta ta tare da ni har muka yi sati ɗaya. Sakamakon kiran da aka min jikin hajiyar mu ya tashi shine na sake ta, na sa yarana suka maida ta garin su. Tun daga kan yarinyar nan har yau Bana da nutsuwa, bani da kwanciyar hankali. Sudais, Maryam rayuwata ce. Allah ya jarabce ni da matsanancin son ta a raina. Kuma a yadda nake gani, idan har ban samu Maryam ba, bazan taɓa aure ba har abada a rayuwata. Saboda ko na yi auren ma, ba lalle matar ta samu kulawa ta ba. Kaga ba amfanin auren. Kuma haka zan mutu da son Maryam a zuciyata, saboda ita ce rayuwata. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na like.